Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban hikayan Sarki Sibana. Ko da isarsa ƙungurmin daji, sai ya sami kan wani dutse ya hau ya zauna yana mai harɗa ƙafafuwansa, ya janyo wani kuben tsafi ƙarami irin na yaƙi, ya fara busawa. Ai kuwa nan take dabbobin daji suka fara amsa kira. A wannan lokaci namun daji kala-kala sun samu halarta. Birai da karnukan dawa su ne manya 'yan gabadai-gabadai. Bayan runduna ta huɗu kawai sai ya nausa cikin daji, yayin da su kuma dabbobi suke biye da shi. Duk inda suka ratsa sai dai ka ga bishiyoyi na zubewa a ƙas, ƙura na turnuƙewa sama, iska kuma ƙaƙƙarfa na kaɗawa. A haka har suka isa wawakeken ramin da za a tsallake a isa tsibirin La'aka. Shi daman wannan tsibiri ana kallon cewa babu mutum ko dabba da ke rayuwa a cikinsa, sai dai gagarumai kuma hatsabiban maridan aljanu. Don haka ne Boka Sundusur ya zaɓi ya gina gidansa a nan, saboda ya san babu mai iya kai masa caffa. Daɗin daɗawa, tsibirin yana kewaye ne da wani wawakeken rami, babu wanda ya san zurfinsa, kuma wuta ce ke fitowa daga ƙasansa zuwa sama. Saboda haka ya zamo cewar ko da tsuntsaye ba sa kai kawo a saman ramin, domin babu zato wutar ke fitowa. Duk kuwa abin da ta samu ko ta shafa, take za ka gan shi ya yi ƙurmus. Mahaifina ya zura wa wannan rami ido yana nazari a kan hanyar ƙetare shi. Daga bisani dai sai ya shawarar cewa gada zai haɗa ta tsafi wadda za ta ringa tafiya a saman ramin har ta je ɗaya gaɓar, kuma za ta rinƙa gociya zamiya ga wannan wutan. Wannan shi ne kaɗai mafita. Nan take ya umarci dabbobi da su karyo itatuwa, haka kuwa aka yi. Ya sa aka daddatsa wasu, aka nemo ganyayyaki da ake yin igiyoyi da su, da shi da birai suka shiga aikin gada. Sai da suka gama tsaf sannan suka hau kanta suna mai fuskantar ramin. Gada ta tashi sama ta fara tafiya sannu a hankali a kan wannan rami. Ba su jima da fara tafiya ba sai ga wani katafaren tsuntsu, ashe shi ma aman wutar yake yi. Nan take suka fara gumurzu, tsuntsu na kwararo wuta daga sama, rami na watso tashi daga ƙasa, ita kuma gadar tsafi na ta faman zullewa. Idan ta zulle, shashin wuta ya shafi wasu daga dabbobin nan, sai dai kawai a ga sun kama da wuta. Kafin a jima sun zama toka. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga wa mahaifina rai, har sai da ya yi nadamar fitowarsa. Sai ma da ya gamsu cewa tilas rayuwarsa za ta salwanta a saman ramin nan, sannan aka yi sa'a wuta ta fito ta ƙasa, shi kuma tsuntsun nan na sama ya yo ƙasa-ƙasa gami da saito gadar, da nufin ƙone gadar baki ɗaya ƙurmus. Kawai sai gadar ta waske, ai kuwa nan take wutar ta cafki tsuntsun, ya yi wata ƙara gagaruma kafin a jima ya ƙone ƙurmus. Wannan ya sa suka sami raguwar bala'in da suke ciki, amma kuma saukarsu kan tsibirin ke da wuya wani sabon bala'in ya dawo, domin irin waɗannan tsuntsayen sun fi dubu ke dakonsu. Da hango saukarsu kuwa sai suka tashi sama suka shiga aman wuta babu ƙaƙƙautawa. Nan fa rundunar mahaifina ta tarwatse, gashi ba su da wasu makamai na mayar da martani. Dole dabbobi suka shiga gudun neman mafaka, wasu suka nufi ƙarƙashin duwatsu, wasu kuma suka koma da baya kan gada. Nan dai mahaifina ya rasa abin yi, sai shi ma ya ƙudiri niyyar jarraba irin nashi tsafin, amma ga mamakinsa duk abin da ya ƙudurci sai ya ƙi yiwuwa. Sai da dabarunsa suka ƙare ƙarƙaf, ya yi gudu kamar zai hallaka wajen tsira daga sharrin tsuntsayen nan. Wasu dabbobin kuwa duk sun ƙone, sai da suka dawo ‘yan ƙalilan. Kwatsam sai mahaifina ya yi wata shawara, ya ga cewa tunda tsuntsayen nan wuta suke fesowa, to bari shi ma ya koma wutar, wataƙila zai kuɓuta daga sharrinsu. Ai kuwa sai kawai ya rikiɗe zuwa curin wuta.
Sannan ya nufi ƙofar shiga fadar da gudu. Nan fa tsuntsayen nan suka ce, da wa aka gama mu ba da kai ba. Suka tashi haikan a kansa, wuta kurum suke fesowa, shi dai bai canza siffa ba a haka har ya shiga fadar Boka Sundusur. Duk inda ya wuce sai dai ka ga wuta na ci ganga-ganga a fadar. Su ma kuma tsuntsayen suka himmatu a mayar da wuta. Kafin jimawa sai ga sassan fadar yana ci da wuta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine ƙarshen hikayen Sarki Subana, sai kuma ka saurare mu a labarin da za mu zo muku da shi na nan gaba.